Ba a san mace ta kulle mijinta. Mun je police station za mu yi wata harka, kawai muka tadda mutum wai matar shi ta daure shi. To ba ma wannan ba yafi ban tsoro, na ji wani alƙali mai kaifin hankali, mai zurfin tunani. Wani yaro wai mahaifiyar ta taba ya taba duki mahaifiyar ta waba tana da matsalar biki irin wannan bukukuwan. Kawai sai ta kama ragon ɗanta, kawai sai ta siyar. Ta yi hidimarta. Da yake yaron bai da hankali, bai da tarbiyya, gari na wayewa ran Litinin kawai sai ya maka mahaifiya a kotu. Tana gida sai aka kawo mata takarda. Wai mahaifiyarsa fa, ka san dai ana zama da jahilci ba a gane addini ko? Uwa fa, wai ya maka ta a kotu. Da yake alƙalin ma abocin hankali ne, ma abocin tunani ne, da ya zo ya ce, "Ya kuke da wannan yaron?" Ta ce, "Ni na haife shi." "Ke kika haife? Ba rukun shi aka baki ba?" Ta ce, "Ba rukun shi aka baki ba?" Ba kuma tsintar shi kai ba. Ta ce, "Wallahi ɗana ne ciki na." "Kai ya kuke da ita?" Ce, "Ita ce mahaifiyata." "Ka kawo ƙararta?" Ya ce, "Eh." Ya ce alƙali ya ce, "To ni zan sauka daga alƙalancin, zo ka hau kan kujera sai kai mata hukunci." Ya ce, "Zo kai mata." Ya ce, "Tunda nake shari'a ban taɓa ganin mahaukaci irin ka ba." To sai alƙali ya ce, "Bari in muku hukunci. Ke fa sai kin kawo, ka san matsalar ta uwa kenan, in ba uwa ba a duniya zai wannan?" Alƙali ce, "Wannan ya kamata a mai horo tunda jama'a sun cika kotu, don gobe mutane su gane darajar uwa." Amma wallahi tallahi lokacin da alƙalin ya sa a fara zabga ma bulala a Kano, ba a san mace ta kulle mijinta. Mun je police station za mu yi wata harka, kawai muka tadda mutum wai matar shi ta daure shi. To ba ma wannan ba yafi ban tsoro, na ji wani alƙali mai kaifin hankali, mai zurfin tunani. Wani yaro wai mahaifiyar ta taba ya taba duki mahaifiyar ta waba tana da matsalar biki irin wannan bukukuwan. Kawai sai ta kama ragon ɗanta, kawai sai ta siyar. Ta yi hidimarta. Da yake yaron bai da hankali, bai da tarbiyya, gari na wayewa ran Litinin kawai sai ya maka mahaifiya a kotu. Tana gida sai aka kawo mata takarda. Wai mahaifiyarsa fa, ka san dai ana zama da jahilci ba a gane addini ko? Uwa fa, wai ya maka ta a kotu. Da yake alƙalin ma abocin hankali ne, ma abocin tunani ne, da ya zo ya ce, "Ya kuke da wannan yaron?" Ta ce, "Ni na haife shi." "Ke kika haife? Ba rukun shi aka baki ba?" Ta ce, "Ba rukun shi aka baki ba?" Ba kuma tsintar shi kai ba. Ta ce, "Wallahi ɗana ne ciki na." "Kai ya kuke da ita?" Ce, "Ita ce mahaifiyata." "Ka kawo ƙararta?" Ya ce, "Eh." Ya ce alƙali ya ce, "To ni zan sauka daga alƙalancin, zo ka hau kan kujera sai kai mata hukunci." Ya ce, "Zo kai mata." Ya ce, "Tunda nake shari'a ban taɓa ganin mahaukaci irin ka ba." To sai alƙali ya ce, "Bari in muku hukunci. Ke fa sai kin kawo, ka san matsalar ta uwa kenan, in ba uwa ba a duniya zai wannan?" Alƙali ce, "Wannan ya kamata a mai horo tunda jama'a sun cika kotu, don gobe mutane su gane darajar uwa." Amma wallahi tallahi lokacin da alƙalin ya sa a fara zabga ma bulala a Kano, ba a san mace ta kulle mijinta. Mun je police station za mu yi wata harka, kawai muka tadda mutum wai matar shi ta daure shi. To ba ma wannan ba yafi ban tsoro, na ji wani alƙali mai kaifin hankali, mai zurfin tunani. Wani yaro wai mahaifiyar ta taba ya taba duki mahaifiyar ta waba tana da matsalar biki irin wannan bukukuwan. Kawai sai ta kama ragon ɗanta, kawai sai ta siyar. Ta yi hidimarta. Da yake yaron bai da hankali, bai da tarbiyya, gari na wayewa ran Litinin kawai sai ya maka mahaifiya a kotu. Tana gida sai aka kawo mata takarda. Wai mahaifiyarsa fa, ka san dai ana zama da jahilci ba a gane addini ko? Uwa fa, wai ya maka ta a kotu. Da yake alƙalin ma abocin hankali ne, ma abocin tunani ne, da ya zo ya ce, "Ya kuke da wannan yaron?" Ta ce, "Ni na haife shi." "Ke kika haife? Ba rukun shi aka baki ba?" Ta ce, "Ba rukun shi aka baki ba?" Ba kuma tsintar shi kai ba. Ta ce, "Wallahi ɗana ne ciki na." "Kai ya kuke da ita?" Ce, "Ita ce mahaifiyata." "Ka kawo ƙararta?" Ya ce, "Eh." Ya ce alƙali ya ce, "To ni zan sauka daga alƙalancin, zo ka hau kan kujera sai kai mata hukunci." Ya ce, "Zo kai mata." Ya ce, "Tunda nake shari'a ban taɓa ganin mahaukaci irin ka ba." To sai alƙali ya ce, "Bari in muku hukunci. Ke fa sai kin kawo, ka san matsalar ta uwa kenan, in ba uwa ba a duniya zai wannan?" Alƙali ce, "Wannan ya kamata a mai horo tunda jama'a sun cika kotu, don gobe mutane su gane darajar uwa." Amma wallahi tallahi lokacin da alƙalin ya sa a fara zabga ma bulala a Kano, ba a san mace ta kulle mijinta. Mun je police station za mu yi wata harka, kawai muka tadda mutum wai matar shi ta daure shi. To ba ma wannan ba yafi ban tsoro, na ji wani alƙali mai kaifin hankali, mai zurfin tunani. Wani yaro wai mahaifiyar ta taba ya taba duki mahaifiyar ta waba tana da matsalar biki irin wannan bukukuwan. Kawai sai ta kama ragon ɗanta, kawai sai ta siyar. Ta yi hidimarta. Da yake yaron bai da hankali, bai da tarbiyya, gari na wayewa ran Litinin kawai sai ya maka mahaifiya a kotu. Tana gida sai aka kawo mata takarda. Wai mahaifiyarsa fa, ka san dai ana zama da jahilci ba a gane addini ko? Uwa fa, wai ya maka ta a kotu. Da yake alƙalin ma abocin hankali ne, ma abocin tunani ne, da ya zo.
Ya ce, ya kuke da wannan yaron? Ta ce, ni na haife shi. Ke kika haife, ba rukun shi aka baki ba? Ta ce ba rukun shi aka baki ba, ba kuma tsintar shi kai ba. Ta ce wallahi ɗana ne ciki na. Kai ya kuke da ita? Ce ita ce mahaifiyata. Ka kawo ƙararta? Ya ce eh. Ya ce alƙali ya ce to ni zan sauka daga alƙalancin, zo ka hau kan kujera sai kai mata hukunci. Ya ce zo kai mata. Ya ce tunda nake shari'a ban taɓa ganin mahaukaci irin ka ba. To sai alƙali ya ce bari in muku hukunci, ke fa sai kin kawo, ka san matsalar ta uwa kenan, in ba uwa ba a duniya zai wannan. Alƙali ce wannan ya kamata a mai horo tunda jama'a sun cika kotu, don gobe mutane su gane darajar uwa. Amma wallahi tallahi lokacin da alƙalin ya sa a fara zabga ma bulala a Kano, ba a san mace ta kulle mijinta. Mun je police station za mu yi wata harka, kawai muka tadda mutum wai matar shi ta daure shi. To ba ma wannan ba yafi ban tsoro, na ji wani alƙali mai kaifin hankali, mai zurfin tunani. Wani yaro wai mahaifiyar ta taba, ya taba duki mahaifiyar ta waba tana da matsalar biki irin wannan bukukuwan. Kawai sai ta kama ragon ɗanta, kawai sai ta siyar, ta yi hidimarta. Da yake yaron bai da hankali, bai da tarbiyya, gari na wayewa ran Litinin kawai sai ya maka mahaifiya a kotu. Tana gida sai aka kawo mata takarda. Wai mahaifiyarsa fa, ka san dai ana zama da jahilci ba a gane addini ko uwa fa, wai ya maka ta a kotu. Da yake alƙalin ma abocin hankali ne, ma abocin tunani ne, da ya zo ya ce ya kuke da wannan yaron? Ta ce ni na haife shi. Ke kika haife, ba rukun shi aka baki ba? Ta ce ba rukun shi aka baki ba, ba kuma tsintar shi kai ba. Ta ce wallahi ɗana ne ciki na. Kai ya kuke da ita? Ce ita ce mahaifiyata. Ka kawo ƙararta? Ya ce eh. Ya ce alƙali ya ce to ni zan sauka daga alƙalancin, zo ka hau kan kujera sai kai mata hukunci. Ya ce zo kai mata. Ya ce tunda nake shari'a ban taɓa ganin mahaukaci irin ka ba. To sai alƙali ya ce bari in muku hukunci, ke fa sai kin kawo, ka san matsalar ta uwa kenan, in ba uwa ba a duniya zai wannan. Alƙali ce wannan ya kamata a mai horo tunda jama'a sun cika kotu, don gobe mutane su gane darajar uwa. Amma wallahi tallahi lokacin da alƙalin ya sa a fara zabga ma bulala a Kano.